Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. To fa, babbar magana! A karon farko Tijjani Gandu ya fito ya yi tonon silili a kan fitar bidiyon wannan mata, ko kuma mu ce wannan yarinya, ko kuma mu ce wannan budurwa da saurayinta yake amfani da ita, wanda bidiyon ta yake ta yawo a kafofin sada zumunta, inda a yanzu haka babu bidiyon da yake trending kamar bidiyon wannan budurwa. Inda a yanzu haka, mai sauraro, za mu saka muku wannan cikakken bidiyo, ku tsaya ku saurara, domin za ku ji irin wani magana da Tijjani Gandu ya fito yi, wanda ya kamata a ce kowa ya tsaya ya saurari wannan bidiyo, domin wani tonon silili ne akan fitar wannan bidiyo. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken rahoton. Amma kafin, mai sauraro, mu saka muku wannan bidiyo na Tijjani Gandu, muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode. A halin yanzu, mai sauraro, idan har kana bibiyar al'amuran da suke faruwa a kafofin sada zumunta, na san cewa ka ji labarin da yake ta yawo a kafofin sada zumunta na wata budurwa wanda aka saki bidiyon ta saurayinta yana lalata da ita, inda wannan bidiyo ya jawo cece-kuce a kafofin sada zumunta. Tijjani Gandu ya fito ya yi wata magana mai muhimmanci, kamar yadda ga bidiyon, ka saurara ka ji abin da ya bayyana a halin yanzu, domin ya kamata a ce kowa ya kalli wannan bidiyo na Tijjani Gandu. Amma muna ƙara tuna maka dai, da har baka danna mana subscribing ba dai, ka daure ka danna, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga bidiyon, ka kalla.
Ga wata nasiha ta gyara kayanka akan abubuwan da suke faruwa kwana biyu a social media na ita wannan yarinya wadda Allah ya jarabta, ko kuma in ce ganganci, da ita da wani fasiki wanda ya abin da bai dace ba. Allah Ubangiji ya shirye su, in masu shiryuwa ne mu ma ya shirye mu. Yan uwa, ina jan hankalinku, wannan ƙoƙarin yaɗa irin wannan bidiyon zai iya jawo mutum zunubin da su wanda suka aikata abu ma ba su same shi ba. To saboda haka a yi ƙoƙari a daina da Allah. Abun nan tun yana hoto, wani ma bai san me aka yi ba, sai da aka yi ƙoƙari aka fito da bidiyon nan. Dan Allah dan Annabi, mu daina ɓata lokacin mu muna kashe kuɗi da data muna tura irin wannan abubuwan. Idan kana da hanya ko kana da wani hanyar da zaka iya ɓatar da irin wannan bidiyon, ita ya kamata ka yi, ba ƙoƙarin ka fito da shi ba. Gyara kayanka bai zama sauke mu raba ba. Allah ya datar da mu, Allah ya tsare mu, Allah kuma ya shirya mu gabaki ɗaya. Assalamu alaikum. To assalamu alaikum yan uwana, ga wata nasiha ta gyara kayanka akan abubuwan da suke faruwa kwana biyu a social media na ita wannan yarinya wadda Allah ya jarabta, ko kuma in ce ganganci, da ita da wani fasiki wanda ya abin da bai dace ba. Allah Ubangiji ya shirye su, in masu shiryuwa ne mu ma ya shirye mu. Yan uwa, ina jan hankalinku, wannan ƙoƙarin yaɗa irin wannan bidiyon zai iya jawo mutum zunubin da su wanda suka aikata abu ma ba su same shi ba. To saboda haka a yi ƙoƙari a daina da Allah. Abun nan tun yana hoto, wani ma bai san me aka yi ba, sai da aka yi ƙoƙari aka fito da bidiyon nan. Dan Allah dan Annabi, mu daina ɓata lokacin mu muna kashe kuɗi da data muna tura irin wannan abubuwan.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan bidiyo dai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji abin da Tijjani Gandu ya fito ya faɗa a halin yanzu, wanda mutane da yawa suna ganin cewa tabbas fa wannan magana da ya magana ce mai muhimmanci, kuma magana ce wadda ya kamata a ce a duba ta, domin a yi duba da idon basira, domin maganganun da ya haka suke, wanda ya kamata a ce a yanzu haka mutane su daina yaɗa wannan bidiyo a kafofin sada zumunta. Amma kuma a halin yanzu, mai sauraro, mutane da yawa suna yaɗa wannan bidiyo ne ba don komai ba illa irin yadda mutane da yawa suke ganin cewa ta aikata abin, kuma ba ta ji kunyar Allah ba ta aikata abin. Hakan ne sa wasu da yawa suke cewa su ma ba su ji kunyar yaɗa wannan bidiyo ba a halin yanzu. A yanzu haka, mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da fitar wannan bidiyo? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da yadda kake gani ya kamata a bi wannan al'amari? Domin wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka hukunci ya kamata a ringa ɗauka a kan samarin da suke aikatawa 'yan matansu irin wannan abu. Domin mai sauraro, ka san cewa a yanzu haka ita dai wannan budurwa ba da saninta ba wannan abu ya faru, a bisa tsautsayi ne, wanda wasu da yawa kuma suna ganin cewa tabbas da saninta, domin idan ba haka ba hakan ba zai taɓa faruwa ba.
Wasu da yawa suna danganta da cewa laifinta ne, wasu kuma da yawa suna ganin cewa ba laifinta ba ne ba, laifin saurayin ne da ya mata bidiyo a yanzu haka. To kai mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari wannan bidiyo a halin yanzu? Haka zalika, wacce shawara za ka bayar dangane da yadda kake gani ya kamata a magance irin waɗannan matsalolin da suke faruwa a halin yanzu? Domin wasu da yawa suna ganin cewa irin waɗannan matsalolin fa da suke faruwa, idan har ba a yi maganin su tun da wuri ba, to tabbas za a ga cewa har nan gaba ma ana fuskantar irin waɗannan abubuwa. Duk da mai sauraro ka san cewa dama wannan fa ba shi ne karo na farko da wannan al'amari ya taɓa faruwa ba da wata budurwa. To abubuwa da yawa dai suna ta faruwa da 'yan mata a halin yanzu, kuma su ne suke sakin wannan bidiyo ba tare da an musu wasu abubuwa ba, suke sakin bidiyo na matayen da suke amfani da su. Wayyazu billah. A halin yanzu mai sauraro, mu dai a yanzu haka nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Me za ka iya cewa dangane da yadda ka saurari waɗannan bidiyo a halin yanzu? Muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Dangane da yadda ka saurari wannan bidiyo a halin yanzu, muna so ka bayyana mana ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.